الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء وتر رمضان، hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa tabarakallahu, wato bayan gidan man jinawa, cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari. Duk abin da aka faɗa a cikin wannan littafi na rahama, Allah ka haɗa mu da shi duniya da lahira, na azaba kuma Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare mu daga gare shi. Muna cikin tafsirin Suratul Ma'ida. A jiya mun tsaya aya ta 79, ba mu kai ƙarshe ba. Kanu la yatanahawna an munkarin wa karam kallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون.
Wayannan ayoyi guda biyu ayoyi ne da suke da alaƙa da juna. Allah ta'ala ya turo annabawa guda biyu suka yi mummunan addu'a, Annabi Isa da Annabi Dawuda, akan wasu a cikin Bani Isra'ila bayan rashin yin imani. Allah madaukakin sarki ya ce ba haka kawai aka turo annabawan nan suka zo suka ce Allah ya tsine musu albarka ba. Zalika bima asau, saboda saban da suke yi, sannan yan ta'adda ne. Daga cikin ta'addancin shine kanu la yatanahawna an munkar. Kuma wallahi akwai al'ummar da wannan shine tunaninta, a kyala kowa ya abin da ya gara. In social media ka hau, a baka kai maganganun da ka ga dama, ka zagi wanda kake so. In mace ce, ta yi rawa, ta yi tsirara, ta yi duk abin da ta ga dama, to kada wanda ya mata magana. Haka suke so a kai. To ana kuma kaiwa lokacin da munkari zai bayyana cikin al'ummar Annabi Muhammad, babu mai inkarin munkari. To wannan in kana rayuwa cikin al'ummar, ka san abin da kake yi, alama ne na ita ma al'ummar Allah ya tsine mata albarka. Mun faɗi cewa abin nan saboda muhimmancinsa, Allah shi yake farawa da kansa. Shi yasa wasu da suka yi mummunan ɓanna suka ce wallahu amara na biha, nan take kaga Allah bai shiru ba, sai da ya mai da martani ya ce ƙarya kuke, kul inna Allah la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allah qul amara rabbi bil qist. In Allah zai yi umarni, sai ne umarni da abin da yake na daidai, ba abin da yake ba da daidai ba. Sannan annabawa suka biyu. To duk kuma wanda yake mutumin kirki ne, wannan layin ake so ya hau. Mun kawo maganar Luqman Hakim da ya ɗauko yana wa ɗansa wasiya, sai da ya zo cewa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar, sai ce masa wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri akan abin da zai same ka. To da abin da kaga ya samu ainihin wato mai wa'azi, to ba abin mamaki ba ne.
Dan ya cancanta ya same shi. In dai za ka yi umarni da kyakkyawa, za ka hana munkari, ta wani mujarradin ka yi magana akan abin da ya ce bai da kyau, ko ga wani abu da ya kamata ya an ƙi ka miƙe ka ce a yi, daga nan kawai Allah ya jarrabe shi da ƙiyayyaka, kuma yana jin kowane irin mataki yana iya ɗauka a kanka ba don ka tare mai komai sai don wannan kawai. Saboda haka mun faɗa mun ce umarni kuma Allah ya ce wal takum minkum ummatu, dole cikin ku a samu jama'ar da yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To da haka wannan kar ku ɗauka da ake cewa wai al'ummar annabi ta fi kowace al'umma. Allah sai da ya irtibatin khairiyyar da sharadi da ya ce kuntum khaira ummati, ku ne al'ummar da ta fi kowace al'umma. Da haka malamai suka ce kuntum khaira ummatin ma'anahu kuntum maktubina fil lawhil mahfuz, ku ne kuka kasance tun a lawhil mahfuz haka Allah ya rubuta ya tsara khaira ummatin ukhrijat lin nasi, shine akhrajakum Allah ta'ala li ajli nasi, Allah ya fitar da ku saboda mutane. Da haka za mu ga al'ummar farko wadda ta fara rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan aikin haka suka ɗauke shi kan jiki kan ƙarfi. Da haka Allah sai ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan wa tu'minuna billahi. Wannan mun faɗa al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar bai daga cikin arkanul iman. Amma Allah a nan wurin sai da ya taqdimin ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan ya ce wa tu'minuna billahi, dan ya nuna maka ma dama akwai imani da Allah a zukatan mutane, to yana da irtibaɗi da umarni da kyakkyawan abu, sannan yana da irtibaɗi da idan al'umma tana da'awar imani cewa a bari, to ƙarya maganar imani kan ya riga ya yi sai yadda hali. Dan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar aiki shi kuma Allah ya haɗa imani da aiki a cikin Qur'ani sama da waje 50. Shi yasa bushara ta farko da ya fara yi mana da aljanna, wa bashiril ladina amanu, aga in wa'inda suka yi imani da aiki mai kyau suna da aljanna. Kaga sai da irtibadin imani da aiki mai kyau sannan da kuma aljanna. Da haka za mu ga Allah ya ce mana walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Kaga da Ahlul kitabi sun imani da ya fi musu alkhairi. Sannan Allah ya ce mana la khaira fi kasirin min najwa, mafi yawancin aka kira ko mitin ne za a yi, Allah ce babu alheri cikin mitin, illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai mitin din da za a zo a ciki za a yi umarni a ce a yi sadaka, a yi umarni da wani abu da ya dace da shari'a, ko wasu mutane wani abu ya lalace an taru ana so za a gyara tsakaninsu. Da haka Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Sufyan bin Uyayna ko Sufyan as-Sauri yana cewa idan amarta bil ma'ruf wa nahaita wa idan amarta bil ma'ruf, lokacin duk da ka miƙe kai umarni da wani abu kyakkyawa, sai ya ce shadatta baharul mu'min, ka ƙarfafa bayan mu'mini. Sannan wa idan nahaita anil munkari, in ka hana munkari, sai ce argamta alfa munafiqin, ka turmuza hancin munafiki. Saboda wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, kishiyar wancan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala kishiyar wannan kuma sai ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. To sanda duk ka miƙe kai umarni da wani abu kyakkyawa, to ka ƙarfafa bayan ɗan uwanka mumin, sannan kuma ka yi mai ka turmuza hancin munafiki. Dan munafikai suke umartar sashi da mummunan abu, suke hana sashi kyakkyawan abu. Amma mumini umartar sashi suke da kyakkyawan abu, sannan su hana junansu dawa. To sanda da kaga ka miƙe cikin mutane umarni kake baiwa ai munkari, to ka fara tuhumar imanin ka, munafunci ya fara shigo ka. Wannan shine. Da haka za mu ga cewa wannan dalilin yasa kaga da ya ce suna umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna, sai ya ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasula ulaika sayarhamuhumullahu inna Allah azizun Hakim.
Sannan ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn. A ƙarƙashin wannan ne Allah ya ce wa ridwanun minallahi akbar, dalika huwa al-fawz al-azim. Lokacin da ya ce ya siyi aljanna da rayukan mu'mine, faɗawar cinikin ya siyi ransu da dukiyarsu. Inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya siya abu biyu, rayukanmu da dukiyarmu. Mai faɗawar cinikin shine bi anna lahumul jannata, shi kuma zai biya daga aljanna. Ita kuma aljannan nan manzo Allah haka ya ce, man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila. Yace ala, ku saurara, inna sil'atallahi alghaliya. Wallahi hajar Allah aljanna tana da tsadar da ba haka ko ake samun ta ba. To fadawar cinikin da aljanna zai biya, yuqatiluna fi sabilillahi, za su yaƙi dan daga addinin Allah, fa yaqtuluna wa yuqtaluna, za su iya kashewa a kashe su. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Sai ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Sai ya faɗi sifofin su, ya ce at-ta'ibuna al-abiduna as-sa'ihuna ar-raki'una, at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Kaga Allah sai da ya faɗi sifa guda takwas, daga ciki akwai al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkari, za su yi umarni da kyakkyawan abu, sannan za su hana ɓanna. Sannan Allah ya ce wa bashiril mu'minina, lallai ina wa masu imani bishara. Yana fa daga cikin sharaɗin da Allah ya sa cewa in ya ba mu shugabanci a bayan ƙasa, daga ciki akwai abin da za a yi. Allah da ya ce udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah ya ce walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'u wa salawatun wa masajid yudhkaru fiha ismullahi kaseera. Allah ya rantsuwa ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Na rantsi ni Allah sai na taimaki duk wanda ya tashi zai taimaki addini. Inna Allah la qawiyyun aziz. Sai ya ce suwaye alladhina in makkannahum fil ardi, in muka ba su tamkini shugabanci a bayan ƙasa, aqamus salata wa atawuz zakata, za su ba da sallah, tsaye da sallah, za su ba da zakka, sannan wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar, za su yi umarni da kyakkyawan abu, sannan za su hana munkari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ya zamanto al-Imam Ibn Majah ya kawo babun al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa muru bil ma'ruf, ku tashi ku yi umarni ku ce ai kyakkyawan abu, sannan wa nahau anil munkar, wan hau anil munkar, ku hana banna, qabla an tad'u, gabanin ku tashi ku yi ta addu'a, fala yustajabu lakum. Ko kun san cewa rashin al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar yana cikin dalilin da zai sa a kai matakin da mutane su yi ta addu'a Allah ya ki karɓa? Ke sa manzo Allah ya ce to ku tashi, in kun ga banna ta bayyana ku ce a bari, in ga wani abu ya kamata a yi mutane sun ƙi, to ku tashi ku ce a yi. In ba haka ba aka zauna aka ƙi yin komai, to wallahi za a kai matakin da za ku roƙi Allah ko sauraron ku ma ba ne ba, saboda yin al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Ya tabbata cikin littafin al-Imam al-Bukhari, al-Musnad al-Jami'u al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umur Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, ya kawo hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Manzo Allah ya zo wucewa ya ga sahabbai, sai ya ce musu iyyakum wal julus ala turuqati, ina muku kashedi da zama a gefen hanya. Faqalu, sai sahabbai suka ce malana budd, ai rasulullahi ba inda za mu zauna in ba nan ba. Shi ne wannan shi ai ce ka gani sahabbai saboda ba su da kunya, ba su da mutunci, waya annabi zai ce ku zauna a nan gurin, su ce wai sai sun zauna. A ina kai haka?
Shi yasa daga cikin abin da ya cuci addini nan ƙasar, kaga direct translation, ko mutum ya ga larabci sama sama haka ya mai fassara kalma da kalma, to yana haifar da mugun ɓanna addini. Shi annabin bai fahimci haka ba fa, sun mai rashin kunya. Dan da ya faɗa da sun yi zai gane. Sannan Allah da ya aiko annabi bai gane cewa sun ma annabi rashin kunya ba, ballantana ya ɗauki mataki a kansu. A shi yana Najeriya ya gano sama da shekara 1000, eh, wai sahabbai sun wa annabi rashin kunya. To sai ya ce, suka ce inna ma hiya majalisuna na tahaddathu biha, ya rasulullah, ne inda muke zauna muna dan yin fila. Kuma dama ai daga cikin aikin da Allah ya turo manzon Allah a cikin bata ya same su, batan da ya same su na shirka da Allah da wasu abubuwa, ai ya fi zama a gefen titi ai. Da suka faɗa ka ƙala, sai manzon Allah ya ce to fa idza abaitum illa al majlis, in ba makawa sai kun zauna a wajen, to fa a'atu tariqa haqqaha, to ku ba hanya haƙƙinta. Kaga daga nan ne muka samu waraka. Duk wanda zama ya kama shi a gefen titi ya ne da ya gansa a gefen titi ya ce ku tashi, to da yanzu duk wani mai sana'a bai sai kafa teburin sana'a a bakin titi. Da mun ganka sai mu ce to annabi ya ga wasu suna zaune a bakin hanya ya ce su tashi, kai ma tashi, ko kuwa? To sai manzo Allah ya ce musu idan ba makawa nan ne gurin zaman ku, to ku ba hanya haƙƙinta. Qalu, sai suka ce wa ma haqqut tariqi, to mai haƙƙin hanya? Qala, sai manzo Allah ya ce musu gaddul basari, ku kamin idan ku daga kallon haram. Haka kar ku zo ku kafa majalisa kuna kallon matan mutane, har mata su gane cewa waccan majalisa ta zama ta yan sa idan da in mace ta zo aka yi mata ƙuru sai ka ce mayu, sai an gane da gaske, sai ta gane an sa mata ido ana kallon ta, ko kuwa? Sannan wa kafful aza, da kame cutar da mutane, wa raddus salami, in kuna zaune wani ya zo muku sallama ya ce assalamu alaikum, to ku sani yana da haƙƙin ku mayan masa da sallama. Sannan wa amrun bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, in kuna zaune a gurin, in kun ga an yi abin da ba daidai ba ku hana. In kun ga wani abu da ya kamata a yi ba a yi wata, ku tashi ku ce a yi. In dai sai kun zauna a bakin titi. To in kowace unguwa da mutane suke zaune a gefen titi, sawa'un sana'a suke ko fila, da Allah idan suka ɗauki wannan ƙa'idar ta Annabi Muhammad, da Allah ɓanna za ta yaɗa cikin society? Ba za ta yaɗa ba. To shi yasa ko jangul kaga an kafa a unguwa, ya fara na shaye-shaye kaɗan kaɗan ya zo ya gallabi unguwa. Rashin aiki da maganar annabi na yin umarni da kyakkyawan abu da hana ɓanna shi ke kaiwa ga nan gaba sai kaga 'ya'yanka a cikin jungul ɗin, tun ana aikensu su siyo abu, in ba sa ba sai kaga su ne manya a ciki nan gaba, saboda rashin aiki da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Mu'jamul Kabir na al-Imam at-Tabarani, Malik bin Martadin daga babansa yake cewa Abu Zarrin ya ce qultu ya Rasulullahi madha yunjil abda minan nari, me yake tsirar da bawa daga wuta? Qala, sai manzo Allah ya ce al-imanu billahi, imani da Allah na ɗaya. Qultu, sai nace ya nabiyallahi innama al-imanu amilu ko amalin, to ai tare da imani in mutum ya akwai buƙatar ya aiki. Qala, sai manzon Allah ya ce yuraddiku mimma razaqahu Allah, ka dinga ɗaukar wani abu wanda Allah ya baka ko kaɗan ne kai ma kana ba wasu. Qultu, sai nace ya rasulullahi ara'aita in kana faqiran, to baka gani ba in mutum talaka ne, la yajidu ma yuraddaku bihi, bai da abin da zai ɗauka ya bayar ko kaɗan ne. Qala, sai manzon Allah ya ce ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Kaga in baka da kuɗin da zaka ɗauka ka bayar sadaka ko kaɗan ne, to in kaga wani abu da ya kamata a yi ba a yi, kana da iko, to ka miƙe ka ce to jama'a ya kamata a ji tsoron Allah, a yi kaza ko a yi ko a bar kaza. Qultu, sai nace ya rasulullahi ara'aita in kana ayyan la yastati'u an ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, don mutum ya zamanto yana da matsala a harshensa bai iya miƙewa yayi magana ya ce a yi abu kaza ko a bar kaza. Qala, sai manzon Allah ya ce yasna'u lil akhraqa, wal akhraq huwa musii'u at-tadbir alladhi la yutqinu ma yuhawilu fi'lahu. To ka samu mutumin da bai iya kyautata wani abu ka kyautata taimaka masa akai. Qultu, sai nace ara'aita in kana akhraqa la yastati'u an yasna'a shay'an. Qala, sai manzon Allah ya ce inu magluban, To ka samu wanda aka rufi ƙarfinsa ka taimaka masa. Qultu, sai na ce, ara'aita in kana da'ifan la yastati'u an yu'ina mazluman? To in kana da raunin da ga wani an cuce shi, ba za ka iya kawo masa agaji ba fa? Faqala, sai manzo Allah ya ce, ma turidu an tatruka fi sahibika min khairin tumsiku al'adha. To kai ƙoƙari ka kame ko cutar da wani kada ka yi. Faqultu, sai na ce, ya rasulullahi, in za fa'ala zalika dakhala aljannata? In mutum wa'annan matakan da ka faɗa, in bai iya yin kaza yi kaza, in bai iya kaza yi kaza, idan mutum ya ɗaya daga ciki zai shiga aljanna? Qala, sai manzo Allah ya ce, ma min muslimin yaf'alu khaslatan min ha'ula'i illa akhadat bi yadihi hatta tudkhilahu aljannata. Ba wani musulmi da zai riko da wa'annan ɗabi'un ba ce wa'annan ɗabi'un ɗaya daga cikin sa ta yi riko da hannunsa zuwa aljanna. Al-Imam Tirmidhi ya kawo dogon hadisi wanda ya kawo shi, babu ma ja a fi ma'ishata ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, babin da ke magana akan rayuwar sahabban manzon Allah da kuma shi annabin kansa. Hadisi mai lamba ta 2369, hadisin Abu Huraira. Qala, yake cewa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallama fi sa'atin la yakhruju fiha wa la yatalaqahu fiha ahad. Annabi ya fito a wani lokaci na dare, lokacin da bai taɓa tunanin zai haɗu da wani ba. Fa atahu Abubakar, yana zaune a inda yake, sai ga sayyidina Abubakar ya zo. Fa qala, sai manzo Allah ya ce masa, ma ja abika ya Ababakar, me ya fito da kai ne a wannan lokacin? Fa qala, sai sayyidina Abubakar yake cewa, kharajtu alqa rasulullahi, na fito ne dan in haɗu da manzon Allah, wa anzuru fi wajhihi wa taslima alaihi, ina so ne kawai a daidai wannan lokacin in zo in kalli fuskan manzon Allah in masa sallama. Falam yalbas an ja'a Umar, ba a ɗauki tsawon lokaci ba sai ga Sayyidina Umar shi ma ya zo. Faqala, sai manzon Allah ya ce masa, ma ja'a bika ya Umar, kai ma Umar me ya zo da kai? Qala, sai ya ce, alju'u ya rasulullahi. Sai ya ce, wallahi yunwa ce ta fito da ni daga gida, saboda an yi hijira daga Makka an tafi Madina ba kushi shi. Kuma haka Allah ya dinga kiransu yana ce musu lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Talakawa, mun yanzu mutane sai a yi ta kukan talauci, kuma sai ka gane sai a hankali. Mutane ni'imar Allah ne su gode mata, Allah ya ƙara, sun ƙi. Shi kuma dama ya ce, wal in kafartum inna azabi, in dai zan muku butulce to zan ci gaba ɗanɗana muku uba kuwa. To shikenan, da ya ce yunwa ce ta fito da ni, sai manzon Allah ya ce, wa ana qad wajadtu ba'da alladhi ba'da zalika, ya ce ni ma na ji sashen haka. A wata ruwaya da suka annabi ya fito da daddare lokacin da bai yi tsammanin zai haɗu da wasu mutane ba, da ya ci karo da Abubakar da Umar, ya ce masu, ma akhraja kuma hadhihi sa'a, me ya fito da ku wannan lokacin? Ƙala, sai suka faɗa su biyu suka ce, alju'u ya rasulullahi, wala yunwa ce ta fito da mu daga gida. Sai manzo Allah ya ce musu, wallazi nafsi bi yadihi akhrajani allazi akhrajakum. Manzo Allah ya ce, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, abin da ya fito da ku daga gida ni ma shi ya fito da ni. Saboda an kira su fuqara, talakawa, haka aka tafi Madina babu ko sisi. Ɗaya yanzu ɗin nan gurin babu mai riga ɗaya a cikin mu. Idan akwai mai riga ɗaya a nan duk duniya, ƙwaya ɗaya ya mallaka, da Allah ya miki. Eh, amma wallahi cikin sahabbai akwai wanda a rayuwar shi kaya ɗaya mallaka. In zai fito sai dai kulla gida, ya tuba kayan, ya wanke, ya jira in sun bushe, ko ya ɗauko ya sa, sannan ya fito. Eh, shi yasa kaga da dukiya ta fara zuwa, manzo Allah ya kalle sai ya ce musu, mal faqara aksha alaikum, wallahi bana ji muku tsoron talauci za ku lalace, ba shi ba ne matsalar. Annabi ce, amma ina jin tsoron an tubu lakum dunya, daga lokacin da aka shimfiɗa muku duniya kuka kama tsira a kanta, to sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka wayanda suke gaban ku. Yanzu a nan ƙasar Hausa, duk wanda yake da shekara 40 a duniya, wannan shinkafa yanzu da ta zama abincin kowa da kowa yanzu, an yi lokacin da Shinkafa abincin masu arziki ce. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba? Sun sani. Da aka ga ku da haɗuwa da ita daga sallah ƙarama sai sallah babba. Daga nan in an jami, in kun haɗa a wannan lokacin, to sai dai ka jira sai shekara mai zuwa. Amma yanzu an zo yanayin da shinkafa da Allah abincin talaka ne ko na mai kuɗi ne ko na kowa da kowa ne. Amma duk da haka mutane ba sa gode wa Allah akan wannan. To da aka faɗi wannan, sai manzon Allah ya ce wa ana qad wajadtu ba'da zalika fantalaqu ila manzil Abil Haytham bin Tayhan al-Ansari. Wannan sahabin sai annabi ya ɗauke su sai suka tafi gidan shi. Wa kana rajulan kathiran nahl wash-sha'i, mutum ne da yake da yawan ainihin wato dabinai nakal da kuma dukiya ta dabbobi. Faqalat wa lam yakul lahu khadmun, ba shi da wanda ke masa aiki. Lokacin da ba shi da wani mai masa aiki, sa haka da suka shiga wannan gidan falam ya juhu, sai ba su same shi ba. Faƙalu, sai suka ce limar'atihi aina sahibuki, ina habibun nake? Tunda haka Allah ya haɗa alaƙar mace da namiji ko Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sahibatihi wa akhihi. Me yasa Allah yake kiran mata da sahiba? Saboda malaman psychology sun tabbatar da cewa idan namiji ya bar duniya ya bar mace, in suna da alaƙa mai kyau, to takan samu matsala wani lokaci a ƙwaƙwalwa, amma ba kowa ke iya gane ta samu matsala ba. Shi yasa ita ya mace gara maraicin uba a gurinta da maraicin miji. Ga duk wanda ya san wannan ya san wannan. Wanda haka iyaye su dinga sanin wani karatun. Mu akwai karatun da duk irin waɗannan yau da gobe ce ta sa muka gane cewa wallahi ya mace a gurinta, kun dai san maraicin uba yana da haɗari a rayuwa ko? To maraicin miji a wajen mace ya fi haɗari sama da maraicin uba a lokacin da take da miji. To shi yasa ya ce aina sahibuki? Faqala, sai take cewa in talaqa yasta'dhibu lana al-ma'a, ya je ya nemo mana ruwa mai daɗi. Falam yalbasu an ja'a Abul Haytham bi qirbatin yaz'abuha, bai gushe ba sai gashi ga ainihin wato wata ƙwarya, ay yatadafa'u biha wa yahmiluha li thiqaliha, yana ɗauke da wata salka yana janta da ƙyar saboda nauyin da take da shi. Fa wada'aha, sai ya ajiye ta. Thumma ja'a yaltazimu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa yufdihi, ya zo yana sumbantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa annabi, babana da mamata su zama fansa gare ka. Yaltazimu shine ya rungumi annabi, tunda dama daga cikin al'adar Laraba akwai mu'anaka. In kun dan lokaci ba ku haɗu da mutum ba, in kun haɗu sai ka rungume shi, alama ta nuna kana ƙaunarsa, ƙauna ta ƙarshe. Wannan yasa da ya rungumi annabi yake ta rasulullahi, ba mana da mamata su zama fansa gare ka. Da haka sai yake faɗa thumma intalaqa bihim ila hadiqatin fa basada lahum bisadan, sannan ya ɗauke su ya shiga da su cikin wata gonarsa ta dabino, sai ya shimfiɗa shimfiɗa. Thumma intalaqa ila nakhlatin faja'a bi qinwin, sai tashi sai dai samu wani dabino, sai samu dimbujan dabino, sai ya yanku, sai ya ajiye shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce masa afala tanqaita lana min rutbihi, to me yasa ba za ka zaɓo mana wanda ya zamanto ya buraru ba? Faqala, sai ce ya rasulullahi inni aradtu an taktaru, ya ce na ɗauko dumbujan ne gaba ɗaya, ku nake so ku zaɓi wanda ya muku da kanku. Kaga wannan saboda girmama baƙo. Aw qala takhayyaru min rutbihi wa busrihi, ko ku zaɓi wanda kuke ganin ɗanye ne ko wanda ya buraru. Sai manzon Allah fa akalu wa sharibu, sai suka ci suka sha daga wannan dabinan, daga wannan ruwan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da Allah wanda raina ke hannunsa. Sai ya ce min hadhihi min an-ni'ami, daga wannan ni'imar da kuka ci, alladhi tus'aluna anhu yawmal qiyama. Yanzu kun ga fitowa suka suna jin yunwa. A wata riwaya da suka fito suna jin yunwa, shikenan kun ga ya zo ya ajiye musu ruwa mai sanyi ga dumbujin dabino, sannan ya ɗauki wuƙa, yana ɗaukar wuƙa annabi ya gane abin da zai shine zai je ya ɗauki wata dabba mai kima cikin dabbobin sai yanka. Dan sai da annabi ya ce masa iyyaka wal haluba, ina maka kashiri da wacce tafi mai a ciki, ka je ka ɗauko babba. Ya je ya zaɓa akuya, akwai gari, aka ɗauko aka yi gurasa. To lokacin da suka ci nama da gurasa da dabino da ruwan sanyi, sai manzo Allah yake ce musu, wallahi na rantse da Allah, wannan ni'imar ta ƙoshi da kuka yi yanzu, Allah sai ya tambaye ku akan ta. Kuma wa za a tambaya? Abubakar da Umar. Ya ce musu, manzo Allah ya ce musu, dillun baridun wa rutabun tayyibun wa ma'un baridun. Kun sha inuwa mai sanyi, ga dabino kun ci, sannan ga kuma ruwa mai sanyi. Yanzu an sha ruwa kawai da an ce Allahu akbar, za ka ɗauki ruwa talle makwal makwal ka kora. Kuma sanda kake ji kana jin cewa eh, da gaske kana shan abin da yake yana da kima. Dama da Allah ya ce kada ka sha, jarraba ka yi ya gani za ka mai biya ko ba za ka yi ba. Amma dan Allah, sau nawa ka zauna ka ci abinci ka ƙoshi, ka yi tunani akan wannan ni'imar da Allah ya maka? Eh, to shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fantalaqa Abul Haytham liyasna lahum ta'aman, sai ya miƙe dan ya musu abinci. Sai manzon Allah ya ce la tazbahanna zata darri, kada ka je ka ɗauko mai nono ka yanka. Ya je ya ɗauko akuya, fa dhabha lahum anaqan aw jadiyan fa atahum biha. Hatta naman akuya da annabi ya lizimta yana ci, sai da aka bincika mai dalilin da yasa annabi yake son naman akuya sama da naman ƙananan dabbobin nan. Ku je ku bincika a wasu ƙasashen a nan, ko da kuka wasu gwamnonin sun ɗauko maganar kiwon awaki jajaye, ai ba shigantaka ba ce ai, ko kuwa? Eh, ba a samu maganar kiwon awaki ba. Eh, to bincike ya nuna akwai dalili da aka fa'atahum biha fa'akalu, aka je aka yanka akuya suka ci. Da suka ci, to lokacin ne manzo Allah ya ce masa hallaka khadimun, na ga aiki ya maka yawa, ga kada arziki, ga dabbobi, ga gona, baka da mai maka hidima ne? Qala, sai ce la wala rasulullahi, babu. Qala, sai manzo Allah ya ce to fa idza atana sabyun fa'tina, idan aka samu bayi to ka zo ka same ni. Fa utiya annabi sallallahu alaihi wa sallama bi ra'asaini, sai aka zo da manzon Allah bayi guda biyu, laysa ma'ahuma thalithun, babu wani na uku tare da su. Fa atahu Abul Haitham, sai ga wannan Abul Haitham din ya zo. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce masa iftar minhuma, to zabi ɗaya daga cikin waɗannan bayin. Fa qala, ya ce ya rasulullah, ya nabiyallahi, iftar li. Sai ya ce ya rasulullahi, zaɓen mu. Shikenan ya zauna lafiya ko kuwa bai gaban kanshi ba. Dama abin da ya saka ɗan adam cikin rigima, gaggawa da abin da ya kamata ya jira wani lokaci a zaɓen mai, sai dai zaɓen makan, sai zaɓen makan shi bala'i. Sai manzon Allah ya zaɓen mai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce masa innal mustashara mu'taman, lalle duk mutumin da kaga ana neman shawararsa akan abu, to an amince masa ne. Sai ya ce masa to khuz hada, ka riƙi wannan tunda ka ce in zaɓan maka, cikin biyun nan ɗauki ɗaya daga ciki. Ya ce fa inni ra'aituhu yusalli, manzo Allah ya ce saboda shi wannan bawan na ga yana yin sallah. Sannan ya ce wastausi bihi ma'rufan, sannan kai masa wasiya da abin da ya dace da shari'a. Kaga hatta lokacin da annabi zai ba da wani bawa, sai da annabi cikin wasiyar da ya ce wastausi bihi ma'rufan. Fantalaqa Abul Haytham ila mar'atihi, Abul Haytham ɗin nan ya ɗauki wannan bawan ya tafi da shi wajen matarsa. Fa akbaraha bi qawli rasulillah, ya bata labarin abin da annabi ya ce. Fa qalat mar'atuhu, sai matarsa tace ma anta bi baligi ma qala fihi an-nabiy. Tace ni ina ganin tun da kaga annabi ya ce wastausi bihi ma'rufan, ina maka wasiya wacce ta dace da shari'a a kansa. Yana dawowa sai ta ce masa ni gaskiya tunda haka ga annabi ya baka, sannan ya ɗora maka wannan nauyin, to ina ganin kawai illa an ta'atiqahu, kama in tashi ya tashi daga bawa ya koma da ka kusan tunda kai baka riski zamanin bauta ba. Ai annabi cewa yi babu abin da ɗa a duniya zai iya yi ya saka wa iyayen shi Sai dai in ya same su a matsayin bayi ya yanta su. Wannan yasa kaga Allah ya faɗi wannan a matsayin ni'ima guda biyu. Yace wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Shi Zaidu, wace ni'ima Allah ya yi masa babba wacce ya faɗa a nan? Shigo da shi musulunci. Ni'ima babba kuma wacce manzon Allah ya yi masa shine a same shi yana bawa a yanta shi. To shine kaga matar tace ni ina ganin babban abin da zaka shine kawai shine ka yanta wannan mutumin. Fa su qala, sai ce to fa huwa atiqun, na yanta shi. Kaga an samu mata ta kirki ko kuwa? In Allah ya taimake ka da mace ta kirki, duk halin nan da ake ciki ko an dan samu abin nan, to ita za ta yi ƙoƙarin kwantar maka da hankali, tana maka ba matsala. Amma wallahi in Allah ya jarrabe ka da mata, wallahi sai an ganka kana furfura lokacin furfura ka bai ba saboda bala'i. Fa qala annabi, sai manzon Allah ya ce inna Allah lam yab'ath nabiyyan, Allah bai taba aiko wani annabi ba, wala khalifatan ko wani khalifa, illa lahu bitanatani, face yana da abokan sirri nau'i biyu masu ba su shawara. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf, akwai abokan sirrin da in ya kulle ƙofa shawara ta kirki za su bashi. Don Allah ya ba ku shugaban da wanda yake kulle ƙofa da su magana kirki suke faɗa mai ga abin da za a taimaki ƙasa, a taimaki mutane, a zauna lafiya. Sannan wa tanhahu anil munkar, ta kuma hana shi dangane da munkari. Sannan wa bitanatul la ta'khuluhu khabalan, akwai kuma abokan sirrin da yake kulle ƙofa su ba sa taƙaita mai wajen ɓanna. Sai manzon Allah ya ce wa man yuqa bitanati su'i faqad wuqiya. Duk shugaban da Allah ya taimake shi bai jarrabe shi da miyagun masu ba shi shawara ba, to Allah ya tsare shi. Daga nan zaka gane zai yi shugabanci zai gama lami lafiya lau. Allah madaukakin sarki ya ka ba shugabanninmu masu ba su shawara ta kirki. Allah kada ya jarrabe su da masu zuga su akan banna. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wannan gabar akwai maganganu da ya kamata mu, amma ba za mu yi su ba, ba yanzu ba ne lokacin yin su. Al-Imam Tirmidhi ya kawo babu ma ja'a fil amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Ya kawo hadisin Huzaifa bin Yaman. Manzo Allah sai da ya rantsuwa ya ce wallazi nafsi bi yadihi la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ku tashi ku yi umarni da kyakkyawan abu, wala tanhawunna anil munkari, wallahi ku tashi ku hana banna, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko kuma wallahi an yi kusa Allah zai danno bala'i cikin ku, thumma tad'unahu, sannan ku yi ta addu'a ga bala'i ya taso, fala yustajabu lakum, kuma wallahi ba za ka karɓa addu'a ba. Ba Allah shike karɓa ba. To da haka sai ya zamanto misali na tatbiki a aikace. Allah da kaga ya nassanta annabi a Qur'ani ya ce ya'muru bil ma'ruf wa yanha wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Ba haka ba ne kawai. Al-imam wato a Abu Dawud ya kawo hadisin Abdullahi bin Jafar yake cewa ardafani Rasulullahi, manzon Allah ya ɗora ni akan abun hawa wata rana, fa asarra ilayya hadisan, sai ya faɗa min wani zance, la uhaddisu bihi ahadan minan nas, zancen da ba zan faɗa min wani ba. Wa kana ahabbu mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li hajjatihi hadafan. Idan manzon Allah ya fita wajen gari, in wani lalura ya taso na biyan buƙatar ɗan adam, to yakan samu inda ya fi ko'ina duhun bishiyoyi, ko in kuma ƙasa ne inda ya fi ko'ina tudu, ta yadda in an ɓuya bayan tudun ba za ka taɓa hango alamar mutum ba. Ƙala sai ce fa daka da ha'itan da rajulin ansar, sai shiga wata gona ta wani mutumin Madina. Fa idza jamalun, sai ga wani raƙumi. Annabi yana tafiya, buƙata irin ta ɗan adam ta kama shi, ya shiga gonan ta dabinai, sai kawai annabi ya ga wani raƙumi. Da manzo Allah ya ga wannan raƙumin, falamma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallama hanna wa zarqat aynahu, yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hanna, sai bege ya kama raƙumin. Annabi yana kallon raƙumin sai ga hawa yana fito mai. Fa atahu annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya zo fa masaha zirfahu, sai manzon Allah ya shafi Al-mawdu'u alladhi ya'ruqu min al-ba'ir khalfa udhni, sai taba inda wato gumi ke fitowa raƙumi ta bayan kunnensa. Ba sakata, sai raƙumin ya shiru, sai ne na zubar da hawaye. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, man rabbu hadhal jamal? Annabi yasa aka yi kuwa a Madina, ya ce, dan Allah waye mai wannan raƙumin? Liman hadhal jamal? Fa da'a fatan min al ansari, sai ga wani matashi daga cikin mutanen Madina ya zo. Faƙala, sai ce, ya Rasulullahi, ya ce, ya Rasulullahi, wannan raƙumi na ne. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima? Annabi ya ce, yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba akan wannan dabbar, allati mallakaka Allah iyaha, wacce Allah ya mallaka maka ita? Fa innahu shaka ilayya tuji'uhu wa tud'ibuhu. Yace lokacin da na zo na tsaya raƙumin yake zubar da hawaye, bayani yake mun irin nau'in cutarwar da kake masa. Manzo Allah ya ce, ka ji tsoron Allah ka bari. Kaga Allah ne ke sanar da manzon Allah irin waɗannan ainihin wato ababa. Kaga hatta akan dabba da aka yi mata abin da ba daidai ba, da annabi ya gani bai shiru ba, sai dai al'amru bil ma'ruf wal nahyi anil munkar. To wannan kenan. Da haka malamai suka ce cikin wannan hadisi akwai ababe na fa'idoji. Akwai halaccin ka ɗora wani akan abin hawa in yana da ƙarfin da za a iya ɗauka. Mashin ne, idan mashin ɗin kai kaɗai zai iya hawa, wani kuma ya zo ce sai kun hau tare, a hau mashin ɗin ya karye, to mugunta ne. Ko kuwa kamar yadda wasu za ka ga su ɗoro wa dabbobi kaya saboda kawai ba sa magana. Duk wannan fa addinin musulunci ya kula da shi. Sannan abu na biyu, ɓoye sirri. Idan aka baka, kakka bayyanar da shi, musamman in bai da alaƙa da hukuncin shari'a. Sannan abu na uku shine almubalagati, yanda yake nuna mana annabi ya kai makura gurin suturta al'aura hatta lokacin biyan buƙata. Sannan bayanin aya daga cikin ayoyin Allah ta yadda raƙumi yana iya kawo annabi kukan halin da yake ciki, kuma annabi ya gane halin da yake ciki. Sannan mashru'iyyantuwar yin umarni da kyakkyawan abu da hana munkari. Sannan hadisin yana nuna mana haramcin zalunci a doron ƙasa, hatta ga dabbobi, ba ga mutane ba, da yunwatar da ita. Kana da dabba, ka ga jaki an ɗoro mai kaya, wani jakin in amalanke ce, saboda nauyin kayan wani lokaci sai ga amalanken ta kwanta a baya, jakin ya miƙe yana rito, saboda kawai bai da bakin da zai magana cewa bai kamata a ɗora mai wannan kayan ba. Sannan tsayuwar shari'ar Allah akan adalci, hadisin yana koya mana. A gurgude saboda yanayi na lokaci, umarni da kyakkyawan abu da hani da munkari yana da wasu sharuɗa. Sharaɗi na farko da malamai suka ce shine al'ilmu. Za ka yi umarni da abu ka ce a yi, za ka ce a bari, to yi ƙoƙari ka samu ilimi dangane da abun cewa a shari'ance wannan abun ba kyau. Ba kai kawai aɗifar ka bace kake ganin to wannan abun bai dace ba. In aɗifar ka ce, kana iya zuwa abin da yana da mahalli a shari'a, amma kai a ganin haka kake gani bai dace ba, sai a yi ta rikici da kai. Abu na biyu shine ya zamanto kana nufin Allah da abu, shine an yaqsi da bihi wajhallahi ta'ala wa i'zazad dini. Zan ce a yi abu kaza, zan ce a bari, amma ba kai na ba, manufata shine in daga addinin Allah da wannan abu. Wani daga cikin magabata ya yi ɗansa wasiya, ya ce, idza arada ahadukum an ya'mura bil ma'ruf, in ɗayan ku yana so zai umarni da kyakkyawan abu ya hana munkari, da farko ya fara ɗora kansa akan haƙuri, sannan ya amince cewa zai samu lada a wajen Allah. Faman wasaqa bis sawabi lam yajid masal adha. Duk mutumin da zai yi abu ya sa cewa abin nan da zan yi dama lada nake nema a gurin Allah zan yi, to dan dama wani abu ya same ka, wannan abun bai cika tsaya ba ya dame ka ba. Sai ya ce, wala qad kana Allah ta'ala yahfazu aktharuhum min ba'as zalimina. Allah ya tsare mutanen kirki da yawa da damƙar azzalimai bi barakati ikhlasihim wa husn maqsadihim wa quwwati talakkalihim, saboda kyakkyawan ikhlasin su sanda suka tashi za su yi abu. Sai ka ga mutum ne babba, amma saboda Allah ka nufa da aikin, kana iya miƙewa gaban shi ka faɗi maganganun da ba a yi tsammanin za ka iya faɗa ba, kuma ka zauna ba abin da zai faru, saboda asali Allah ka yi nufi da abu, shi kuma Allah da ka yi nufi da abin ya baka kariya ta inda baka yi tsammani ba.
Da haka aka tambayi al-Imam Ahmad, aka ce masa anil amir bil ma'ruf wan nahi anil munkar kaifa yanbaghi an ya'mura? Mutum ne zai umarni da kyakkyawan abu ya hana banna, yayi kamata ya kasance? Qala, sai ce ya amuru bir rifqi, yayi umarni da tausasawa, wal khudu, da kankan da kai. Thumma qala, sannan ya ce in asma'uhu ma yakrahu la yagdaru. In ya ji abin da zai fusata shi, in ya fushi, to kada ya hukunci lokacin da yake cikin fushin. Fa yakunu yuridu yantasiru li nafsihi, sai ya zamanto yana ƙoƙarin in ya fushi to yanzu ya zai kare kai fushi yake. Kuma an ka lura da majalisoshinmu da dama, mun koma ya za mu kare kanmu, ba ya za mu kare addini ba. Kuma haka muke ɗora ɗalibai a kai. Da zaran wani ɗalibi ya taɓa ka, sai ka dudduba ka ce to wane, eh, yanzu da raina da lafiya ta kuna kallo wane ya ci min mutunci, ba fa addini ba fa. Sai ya zamanto hatta gurin karatuttukan mu, rigimar da ba ta Allah ba, in an taɓa mu sai mu zo wajen karatu sai mu ce ta Allah ce, sai a zo a yamutsa hazo a yi ta yi. Abu na uku shine ash-shafaqatu ala man ya'muru bil lini wat tawaddud. Ya zama kana da tausayi mutumin da ya fada cikin banna, sanda zaka ce masa dawo, gyara, ya abu kaza, bar kaza. Ba a so mutum ya zama fazzan galizan. Kana da kaushin hali, sannan kana da kaushin ɗabi'a, kana da kaushin zuciya. Kaga Allah ya ce wa annabi fa bima rahmatin min Allah wala kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Da manzo Allah yana da kaushin ɗabi'a da kaushin zuciya, annabi ya ce wala da sahabbai sun watsa sun bashi wuri. Hadisin Ata ibn Yasarin yake cewa Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara musu yarda, anna hadhihi al-aya allati fil Qur'an, wannan ayar da take cikin Alqur'ani, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Qala, sai ya ce fit tawrati, a cikin at-taura akwai kwatankwacin irin wannan. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, sannan wa hirzan, na turo ka ka zama kaya lil ummiyina, ga al'ummar da bata da alaka da karatu da rubutu. Anta abdi wa rasuli, kai bawa na ne kuma kai manzona ne. Sammaituka almutawakkil, na sa maka suna almutawakkil. Laysa bifazzin wala gadid wala sakhabin fil aswaq. Manzo Allah bai da kaushin wato ɗabi'a, sannan haka zuciyar ba haka take ba. Sannan bai tashi a kasuwa ya ta hayaniya. Sannan wala yadfa'u sayyi'a bis sayyi'a, manzo Allah bai tunkuɗa mummunan abu da mummunan abun, walakin ya afu wa yasfu. Manzo Allah yakan yi afuwa ya kauda kai. Haka wannan shine abu na huɗu, shine mutum ya zamanto yana da haƙuri da juriya. Sanda zaka ce ayi abu kaza ko abu a barka abu kaza. Ƙarƙashin shi yasa muka ce Luqman al-Hakim bai ce wa ɗansa ya haƙuri ba sai da ya zo nan. Ya ce masa ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma. To wajen umarni in dai ka ɗauki hanyar zaka yi. Yanzu kwanan nan fa rigimar da aka yi ta yi a majalisa, na ga wani kawai ya kafa kyamara yana cewa to yanzu ana maganar marki a ƙasar nan, to yanzu gashi can kaza kaza a majalisa, ina Daurawa wacin da shine shugaban Hizba. Na ce to an yi sa'a ba da ba gangaro nan Zamfara an ce ina Malam Umar Hassan yake. Ya manta miskini ko da a jihar yake, ita hukumar Hizba an ce an kafa ta dan musulunci ne. Da haka in rigima ta taso wanda ba musulmi ba ta shafe ba. To amma kaga saboda jahilci abu ya faru a can wani wuri ya zo saboda kawai wasu mutane ka gane maganar da wani malami ya faɗa ce kaga talakawan ƙasar nan da kake gani, billahi allazi su ne matsalar ƙasar nan. Yanzu nan jihar Zamfara dala da talakawa da manyan suwa suka biya talakawa. Shari'ar musulunci suwa ke fara kawo mata matsala, manyan ko ƙanana? A'a, eh, ƙananan. Ai galibi wani lokaci wani babban ko ɓannan zai je inda in baka da alaka da inda ɓannan take ba za ka sani ba. Inda ka manta cewa a wasu guraren talakawan ne aka zo aka yi musu tsakanin wata da wani, ta ce kai ƙaramin shegi ne, ce kima ƙaramin shegiya ce. Daga ƙarshe gaddamar ta kai ga cewa ta kwanta zai yi amfani da ita in ta isa, ita kuma ta yadda ta kwanta a gaban mutane. Eh, kuma cikin tasha. Yanda Allah wani babba ne zai daima wannan? Eh.
Saboda haka duk inda aka ce maka an fara yaƙar wani abu na addini, za ka samu da su na ƙasan su suke fara yaƙar abin addini kafin a tafi kanwa kan sama. Abin da yake faruwa kenan. Kuma yanzu tun da kun yarda an fi yawa, su manyan ku ƙyale su can, tun da su manya ne a haɗu da Allah. To ku yadda shari'ar da ake iyawa a ƙasa ai ta ɗabiƙin ta a kanku. Sai wani ya ce to ai tun daga babbawa ne ba a yi ba, to billahi lazi to akai a yi a kansu, to son zuciya ne. Eh, ai akwai lokaci yanzu Abdullahi dan Ubay dan Salul a Madina ai ya zama tsiya a Ludanja. Da aka kirkiri labarin cewa matar Annabi ta yi zina, waye shugaban yaɗa labarin? Mutum uku, da Misda da wane ne, su uku da ‘yar uwar Zainab binti Jahash da suka shiga cikin mutuncin Nana Aisha suka yada. Ai tarihi ya nuna cewa an zo an kwantar da su su uku, an musu bulala 80 80 da Hassanu bin Sabit. Da Allah ka kawo min a tarihi, ka taba ganin inda Annabi ya kawo Abdullahi dan Ubay dan Salul ya tsan mai da haddi? Allah da kansa ya ce wallazi tawalla kibarahu minhu, wanda shi ya jibinci girman abin ka ƙyale shi, shi sai an zo lahira za a haɗu. Ashe akwai babban da in ya taɓo abu wannan ka ƙyale shi, sai dai ba magana ba ce ta wani mai hukunci a nan duniya, sai dai a haɗa a gaban Allah. Me yasa Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu? Saboda Abdullahi dan Ubay ya zama a lotsiya a lodanja. Ko kuwa in an taɓa shi gari zai ya mutse, dan akwai mutanen da ba su ma gane har yanzu cewa munafiki ba ne. Yana da masu fushi da fushin shi, yana da masu yadda da wa. Na rantse muku da Allah, da wannan zamanin ne Qur'ani yake sauka, Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu, wanda ya jibinci girman al'amarin ƙyale shi sai mun hada a lahira. Wala wasu sun miƙe sun ci a ta Qur'ani ma haka na masan zuciya. In gaskiya ne a sa abin daidai da kowa da kowa mana. To ba haka ake yi ba. Tunda dai kun yarda su akwai kaya a hannunsu, to ku bari su ci kayan. Eh, su da abin da za su yi, ku da ake iya ɗabbaka shari'ar akan ku, ku bari a ɗabbaka ta, a hana ku ɓannan kan abu biyu ya haɗu. Kai baka ci komai ba a duniya, a ji lahira ka ci bugu. Kyale su, su sun ci wani abin an je can sa haɗu da Allah. Ko ba haka abin yake ba? Eh eh, ka gani ba su da yawa. Eh, to amma mutane sun kasa gane wannan fiqhu. To wannan yana daga ciki. Da haka abu na biyar shine an yakuna amilan bima ya'muru bihi da kai la yu'ayyan. Kai iya ƙoƙarin ka, in ka ce wa mutane su yi abu, to kai in ka ce a bari a bari. Amma mun faɗa mun ce ba sharadi ba ne kai ma sai ka zama annabi baka kuskure. Su kuma rashin adalcin mutane kenan. Na shida akwai alhikimatu, hikima wajen isar da umarnin Allah. A wannan ne al-Imam Shanqiti yayi magana doguwa a cikin tafsirin shi ƙarƙashin al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. To malamai sun kawo abubuwa da dama ƙarƙashin umarni da kyakkyawan abu da hani da munkar. Yana cikin abin da suka kawo bayan hikima wajen uslubi mai kyau da wa'azi, hatta lura da abin da yake aula fa aula, wani abu ne yafi muhimmanci sannan sai wanne yafi muhimmanci. Ka zo guri mutane na fama da matsalar rashin sanin aƙida farko, ga ibada ba su iya ba, to dole kai taƙaddimin ka fara koya musu aƙida mai kyau kafin ibada. Gara aƙidar su ta gyaru shine aula, ko da ba su iya ibada ba a tafi lahira. Da ka zo ka ce bari ka koya musu ibada, a yi watsi da aƙida, alhalin bayan ko ibadar an yi ta in ba aƙida mai kyau ba ta ibada aka yi. Wannan kenan. Shi yasa Qur'ani da ya dinga sauka a Makka shekara 23, a Makka shekara 13, magana ake ta aƙida, ya za a yi ta gyaru, ba magana ake ta ibada ba. Sai daga shekara 10 ne ya rage kafin shekara 3 a bar Makka a taho Madina ma aka fara maganan sallah. Sannan yana ciki wajen al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar shine lura da kakka kawar da banna ta tafi, sannan bannar da za ta zo daga baya tafi wacce ka kawar. Akwai sanda za ka zo ka ga banna, kana ganin ta banna ce, amma in ka taɓa ta in ta tafi wacce za ta zo tafi wacce ka taɓa, to ta nan ka bar ta. Dole sai Allah akari da wannan. To amma wanda yake bai da ma'auni haka zo zai ya matsa abubuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da za mu yi saboda lokaci, Ita ce halin da wasu ake ciki yanzu. Akwai wasu abubuwa da muke jin tsoro nan gaba. Tsoro za mu ce ko menene, wallahu alam, Allah shi ya bar wa kansa sani. Siyasar kudu da arewa akwai ta ko babu? Akwai ta. Sannan haka siyasar musulmi da wanda ba musulmi ba. To ba maganan kudu da arewa ake ba. Ku dai yanzu na tabbatar da duk wanda ya zo zai yi shugabanci, in zai samu sauƙi, ba daga kudu ba ko daga lungu yake, ya daɗe bai fito ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To mutanen mu, kiran da muke, ai mun faɗa a nan mun ci idan ana maganan arewa, magana ce yanzu ba maganar ɗan arewa ake ba, mai kai ma yankinka ita ce maganar dan. Yanzu namu ya zo ya shekara 8 yana zuwa. A shekara 8 ɗin nan shine abin da ya rufe bodojin nan, wanda rufe bodojin nan kowa ya san matsalar da ya jawo mana. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu wani sai ya zo wanda ba ɗan nan yankin ba, sai ya buɗe, sai ya ce a shigo da wasu abubuwa. A harkar abinci yanzu da ta kare, dala akwai Yarbawa masu harkar abinci ko babu? Akwai Inyamurai masu harkar abinci ko babu? Amma ya aka yi Yarbawan da ke ƙasar da Inyamurai masu harkar abinci ba sa kuka, sai mutanenmu ne suke kuka cewa arewa za ta kare? Kaga rashin karewar arewa shine a ci gaba da abin da ku ka duba ka ga wai saboda nufin bala'i an kai lokacin da wai mutum yana gidan kanshi ya siyar da gidan ya koma gidan haya, ya sai abinci ya ajiye, wai yana jiran abinci ya tsada ya sai gida biyu ko uku ko huɗu da wannan gidan da ya siyar. Wai in ba a samu yanayin da ya sai da gidan shi ɗaya sai gida huɗu ko biyar ba, wai arewa za ta kare. Eh, kun ga ɗaya kenan ko? To sanda duk wani ya zo daga yankin da ba naku ba yayi abin da ya kamata, wallahi nan gaba sai an kai ga sai ka ji mutanen mu na cewa to me amfanin ma namun ya shugabanci da namun yayi wacce tsaya ya tsina na. Yanzu kwanan nan dan shi wannan shugaban ƙasan ya taho arewa yana zagayawa, ya je ya ga wancan, ya ga wancan, ya ga wancan, wani gurin ma ya ba mutane kyautar abinci. Mutanen wasu suna nan suna surutan banza. Dama ce ya samu, shi yasa yanzu yake amfani da ita. Naku da suka samu daman, ka duba gwamnoninku a jiha, ‘ya'yansu ko masallacin Juma'a yana haɗa ku da su? Eh, an yi ‘ya'yan shugabanni a ƙasar ko ba a yi ba? Ƙyale wannan, waɗanda suke shugabannin da suke naku a yankinku, a lokacin da suke shugabannin ‘ya'yansu suna nan, dala waye ya taɓa tashi ya ce bari ya je ya kai ma wani ziyara, ya ga wani, ya ga malam wani, saboda shi ɗan cikin ku ne? Waye wannan? To ana koya muku ne, in ba ku yi aiki ba to ga yadda ake wa, ga yadda ake aiki. Saboda haka ni ban ga laifin wanda ya samu dama ba ya amfani da wa. To haka abin zai zama nan gaba in ba sa'a ba, idan wanda ba musulmi bai zo ya karɓi shugabanci, in yi abin da ya kamata, wallahi sai ka ji wasu na cewa to ai gara ma wanda ba musulmi ba da musulmi, da shi musulmin yayi, to uwar mai tsinana. To wannan abin shine muke cewa duk wanda ya samu dama to ya tashi amfani da damar lokacin da yake da dama. Allah ka shiryar da shugabanninmu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka sanya tausayi da jin ƙai da rahama a zuciyarsu, Allah kada ka sa su zama azaba a kanmu. Inda aka fara samun sauƙi akan matsalar tsaro, Allah ka dawwamar da sauƙi. Inda ba a samu sauƙi ba, muna roƙon Allah ka kawo mana sauƙi. Farashin abinci da ya fara karewa, Allah ka ci gaba da fatattaka shi. Farashin man fetur da ya ƙasa, Allah ka ci gaba da fatattaka shi don tsarkin sunayensa. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.